محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akram kalla, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
من سادت سجوده، من شاهد شهوده.
To har yanzu dai a ci gaba da gabatar da bayanan da malam yake yi mana dangane da hukunce-hukuncen aure a musulunci. Bayan da muka saurari mataye har guda 24 da bai halatta a aura ba, yau kuma muna sa ran malam ya mana bayani a game da nau'o'in auren da shi kansa bai halatta a yi ba. Akram kalla, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan nau'in matan da bai halatta aura ba guda 24, amma da ƙarin wasu guda uku wanda suka zama 27. To yanzu za mu yi bayani akan shi kansa auren da bai halatta ba. Wato in za a yi aure sai an yi la'akari da auren, in an yi aure da irin wannan yanayin ko irin wannan sigar, to wannan auren rusasshe ne. Daga cikin waɗannan nau'ukan aure da bai halatta a yi su da wannan siga ko akan wannan sharaɗi ko akan wannan ƙa'ida ko da wannan sifa ko kama ba, akwai abin da ake kira nikahu shigari. Menene nikahu shigari? Shine mutum ya zo neman aure wajen mutum, amma yana da sharaɗi. In ya zo sai ya ce, to na zo ina so in auri ‘yarka ko ƙanwarka ko yarka ko baba ce ma. Sai ce, to na yadda, amma ni ma na ga ƙanwarka, sai in ka yarda ni ma za ka aura min taka, ni ma sai in yarda in aura maka tawa. To wannan abin shine shari'a ba ta yadda ba. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Saboda abubuwa guda biyu. Na farko, ba dole ne a ce ɗaya daga cikin matan nan kowace tana so ba. Kaga kenan an takura su, an ƙwace musu ‘yanci da dama su auri wanda suke so. Kawai dan ka je kana son ‘yar wani, kawai sai ya ce kai ma yana son ‘yarka, sai ka karɓi wannan sharaɗin. Kaga dole ita ‘yar ba a bata dama ta auri wanda take so ba. Na biyu, a wajen yin sadaki ba za a ba su sadakin da ya kamata ba. Don zamanin jahiliya ma suna yin irin wannan ɗin da siga guda biyu. Akwai siga cewa to shikenan, ka riƙe sadakin taka, riƙe sadakin tawa.
Ba nin baka.
Wa eh, ba ni in baka, saboda haka kamar musanyen matan akai. Babu sadaki tsakaninsu. Akwai kuma wanda ake yin sadakin, amma kuma ai dole za a samu wata tafi wata sadaki a cikin su biyun.
Haka ne.
Ko wata tana da ƙa'idodinta da soyayyarta da ɗaya ba ta da shi. To in aka ce komai za a yi shi bai ɗaya, to dole ne an shiga cikin haƙƙinta duk siga guda biyu. Duk da mu a mazhabar mu ta Malik sun ce idan akwai sadaki, kowace an bata sadakin da ya kamata, to shikenan auren yayi. To sannan sai muke ƙara ƙa'ida kuma sai in kowace tana so. In kowace tana so, wannan ba laifi. Mutum ya ga ƙanwarka yana so, kai ma ka ga ƙanwarsa kana so, ƙarshe ka aminta za ka bashi ƙanwarka, ya aminta zai baka taka, amma da sharaɗin kowa sai ya je zance tukunna ta amince, kuma kowa zai yi mata gwargwadon halinsa. Mai yiwa ɗaya mai arziki ne, kaga zai yi nasa da yawa, ɗaya mara arziki ne zai yi nasa kaɗan. To amma dole sai an gina soyayya da kuma amincewar matan, sannan kuma kowanne zai yi sadakinsa daban ba tare da sadakin wani ya zama a bakacin sadakin wani ba. To in an yi da wannan sharaɗin guda biyu, malamai suna ga babu laifi. Domin hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana auren shigari. Shine wato wanda ya tabbata a hadisin Muslim wanda yake mai lamba ta 1417. Hakan ya zo a hadisin Abu Hurairata yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana auren shigari. Shi shigari shine mutum ya ce ma wani, auren min da ‘yarka ko ‘yar uwarka, da sharaɗin ni ma zan auren maka da tawa. Wato kaga kenan su matan a nan ba a ba su dama ba, kawai can ne su waliyan suka je suka yanke shawararsu. Hana an rawaito daga Ara yake cewa Abbas ɗan Abdullahi bin Abbas ya aurawa da Abdurrahman bin Hakam yarsa. Shi ma Abdurrahman bin Hakam ɗin ya auren mashi ma da yarsa.
So da haka amma su sun sanya sadaki a tsakani, kowa akwai sadakinsa. Sai aka rubuta Mu'awiya cewa ga abin da ya faru, sai umarci Marwana cewa ya raba wannan auren. Shi a gurin Mu'awiya ko an biya sadaki ai ba a nemi kuma yardar yaran ba. So da haka ya ce a'a, shi a raba auren kawai. Ce wannan shine shigarin da aka hana. Duk da mun ce akwai malaman da suke ga in dai an yi sadaki, kowace an bata sadakin da ya dace, to shikenan aure yayi. Amma suna ga kuma akwai soyayya, sai in kowace tana so, sai an ƙara wannan sharaɗin na biyu sannan ne wannan auren ya tabbata. Kuma suka kafa hujja da hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya sanya wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah, wannan sharaɗin ɓatacce ne ko da kai sharaɗi guda 100. Kuma wannan auren ma baya quality. Dalili shine idan ɗaya ya samu matsala da tasa ya sako ta, to kaga dangi za su zo su takura mutum, kai ma shi ma sai ya saki wannan, domin tunda ya sako tasa shi ma ya sakan matasa. Abubuwan za su dinga tafiya bai ɗaya ko kafaɗa da kafaɗa, wanda kuma za a iya cutar da wata, ko kuma auren ma dai babu ma tsari a ciki. In dai ba kowa ne yake so daban ya je auren ba da wannan sharaɗin, to wannan auren malamai suna ga bai halatta ba, kuma an yi shi da wannan siga bai yi ba. Wannan shine kashi na farko na aure wanda musulunci bai yadda da shi ba, shine nikahu shigari. Shine mutum ya zo da sharaɗin za ka aura masa ‘yar uwarka ko ‘yarka, kai ma ka sa sharaɗin sai ya aura maka tasa, sannan ba tare da an tuntuɓi matan an tabbatar duk suna so ba, kuma ba tsari ne na dama kowa ya ga kowace sun amince sun yanke wa juna sadaki da hidimar aure da sauransu ba. Sannan na biyu shine nikahul muhallil. Nikahul muhallil, auren wanda zai halatta mace ga wani mijinta wanda ya mata saki uku, wanda mun gabatar da wani abu mai kama da shi a baya. Shine mutum ya auri matar da aka ba saki uku, sannan ya sake ta domin mijinta ya aure ta, mijin farko. Wannan yana cikin kaba'ira, wato manya-manyan laifuffuka wanda Allah ya haramta kuma aka tsine ma wanda ya yi da wanda ya sa shi ya yi, duk an tsine musu albarka. Kamar da ya tabbata hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci la'ana rasul al-muhallila wal muhallala lahu. Al-muhallila min hallala yuhallilu, muhallilu ismu fa'il ne na wato wanda ya je auren. Al-muhallala lahu, wanda kuma shi ya nemo wancan mutumin ya ce ya je ya auren domin ya sako masa matar ta halatta a gare shi. To su biyun duka tsinannu ne, kamar da ya tabbata hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 1120, Imamu Nasa'i ya rawaito shi, Imamu Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad. Har wata ruwaya ta zo a cikin Ibnu Majah mai lamba ta 1936, an kira shi at-Taisul Musta'ar, wato ya zamo ɗan akuya wanda yake lebura, wato ɗan akuyan aro. To wannan ita ruwayan bata inganta na kiransa da ɗan akuyan aro ba, amma fuqaha suna kiransa da wannan domin a ƙara ƙasƙantar da wannan sana'a ta mutum ya mayar da sana'a shine sai mutum ya saki matarsa saki uku, sai mutum ya zo ya aure ta don ya halatta ta ta koma gidan mijinta. To wannan ba sana'a ba ne. Da haka ne mafi yawan malamai suka tafi, cikinsu akwai Imam Malik da Imam Shafi'i da wata magana ɗin ta Imam Ahmad da Malam Laisu da Malam Sauri har da Malam Ibn Mubarak da waninsu, cewa wannan auren ɓatacce ne. Ba haram, akwai bambanci tsakanin haramun da ɓatacce. Shi haramun shine yana da laifi, wanda ya aikata laifi amma kuma abin yayi. Shi kuma fasid shine wanda bai yi ba. Ma'ana in ma an yi auren, kada mutum ya ɗauka cewa to shikenan tunda tsinuwa ce ni bari in je in ɗau tsinuwar. Ya je ya auren tsinuwa ta hau kansa ko ma bata hau kansa ba, da yayi abin da ya cancanci tsinuwar, saboda haka ya halatta ta ga mijin. Shi kuma ya aikata haramun, amma kuma halatta tan yayi. To a'a, halattawan ma bata yi ba. Shine abin da waɗannan malamai suka tafi akan cewa babu auren ma kwata-kwata. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa ba za a zo min da mutumin da ya yi aure wato irin wannan auren ba face sai na sa an jefe shi. Wato da matar da wanda ya mata wannan auren, in dai duk sun sani suka yi wannan auren, Sayyidina Umar ya ce aka kawo su zan musu hukuncin mazinata in sa a jefe su. Kaga kenan kwata-kwata wannan ya zo a cikin Musannaf na Malam Abdulrazaki juz'i na 6 shafi na 265, da kuma abin nan na Sa'id bin Mansur a hadisi mai lamba ta 1992 cewa Sayyidina Umar ya yi wannan cewa zai jefe waɗanda suka irin wannan aure. Haka na tambayi Abdullahi dan Umar game da mutumin da ya auri mace don ya halatta ta ga mijinta, wanda ake kira auren kisan wuta.
Ko da ke auren kisan wuta ya fi zuwa daga matar ce ta ƙudire a ranta, wannan kuma auren halattawa. Saboda haka ya ce ai wannan zina ne kawai. Ya ce wannan ai zina ne kawai. Wannan yana na a cikin Musannaf na Malam Abdulrazaki wanda aka yi wa shi wannan sahabi fatawa akan wannan, ya ce wato zina ce.
Sai dai kamar in yadda kai bayani cewa sai dai in shi mutumin dama bai sanar da kowa ba, niyyar taimako yayi, bai gaya musu cewa zai aura dan ya haka ɗin ba ne, sai kuma daga baya ya sake ta ɗin dan wancan ya aura ko?
To dama abin da muka ce in haka ta faru za ka ga yakan fito ne ta fuska guda huɗu. Fuska ta farko shine mijin matan na farko wanda ya sake ta saki uku, ya kirawo mutum ya ce masa, na saki mata ta saki uku amma ina santa, ina so ka taimaka min ka je ka aure ta. In ka aure ta, bayan kun sadu sai ka sako ta da ni na aure ta. To wannan haɗin bakin da aka yi tsakanin mijinta na farko da kuma wanda zai aure ta mijinta na biyu akan zai sako ta don mijinta na farko ya aura, wannan shine tsinuwa ta hau kan shi na farko da na biyu. Shi yasa ya ce la'anar Rasulullah sa muhallila wal muhallala lahu. Kaga saboda sun haɗa baki ne shi yasa tsinuwar ta dawo kan shi mijin. Shi yasa su biyun suka shiga cikin tsinuwa. Sannan na biyu shine ita matar ta gayyato wani ta sharɗanta masa cewa zai aure ta, amma bayan sun tare ya sadu da ita zai sake ta, domin niyyarta shine ta koma gidan mijinta. Kaga shi ma dai a nan an samu haɗin baki tsakanin miji na biyu da kuma wannan mata. To a nan tsinuwar a kan shi mijin yake ba a kan matar ba, shi wannan miji na biyun da zai auren, domin ita mata dama ba ta da ikon saki, ba ta da ikon aure, aurar da ita ake sakinta ake. Saboda haka shi da ya karɓi wannan sharaɗin to shine tsinanne. Saboda haka a nan ma auren bai yi ba. Kaga hali biyu auren bai yi ba. Na uku, inda ita matar ta ƙudire a ranta cewa tunda mijina ya sake ni bari in nemi wani ba tare da na gaya masa ko ya sani ba in aure shi, sannan niyyata in ɓata masa rai ko kuma in yi abin da zai sake ni don in koma gidan mijina. Wannan shine abin da ya faru ga matar Rufa'atul Qurazi. Rufa'atul Qurazi matarsa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, Rufa'ata ya sake ni kuma saki uku. To shine na auri Abdurrahman bin Zubair Qurazi a bayansa. To shi gabansa baya tashi, wato bai da lafiya. Saboda haka sai manzo Allah ya ce, ke dai kina so ki koma gidan mijinki Rufa'a, to biki isa ba har sai ya ɗanɗani zumarki kin ɗanɗani zumarsa. Ma'ana sai saduwa ta shiga tsakaninku sannan ne. Kaga kenan a nan a niyyarta so take ta koma gidan mijinta, kuma Annabi ya ɗago ta cewa niyyar koma gidan mijin nata ne, amma kuma bai ce auren bai bace sai an sadu tukunna. Wato ta yi haƙuri a sadu, in so take ta koma ɗin aka sake ta sai ta koma. Saboda kaga a nan ita matar ba a ce auren in ta ƙudire a ranta da wannan niyyar bai yi ba. Sai dai duk da haka an dai san akwai alhaki da ta ɗauka na shi wannan mutumin, watakila shi ya aure ta da niyyar a zauna dindindin, watakila ya je ya kama haya ko ya sai gida ko ya yi fenti ya gaya danginsa, ya yi angwanci, ya yi kaza, shi duk bai san da wannan ba, ashe akwai yaudara a ɓangaren matar, amma ta ɓangaren aure ya yi. Muka ce na uku shine inda za a samu wani ya shiga tsakani, shi bai gaya wa mijin ba, bai gaya wa matar ba, ko matar bata sani ba, mijin bai sani ba. Labari ne ya zo masa cewa wani ya saki matarsa saki uku, amma ya shiga damuwa, ita ma ta shiga damuwa, ga 'ya'ya tsakaninsu. Sai ya ƙudire a ransa cewa to shi bari ya je ya aure ta da nufin idan wato ya tare da ita sai ya sake ta domin ta koma gidan mijinta. Muka ce wannan shi ake kira annikahu bi niyyati talaq. Wato mutum ya tafi ya aure amma a ransa akwai niyyar saki. To wannan ne muka ce malamai wasu sun ce halal ne, wasu sun ce haram ne, wato wasu sun ce yayi, wasu sun ce bai yi ba. Waɗanda suka ce bai yi ba da farko sun ce wani mutum ya zo wajen Abdullahi ɗan Umar sai ya tambaye shi bisa wani mutum da ya saki matarsa saki uku. To sai wani ɗan uwansa ba tare da haɗin baki da shi ko da ita ba ya zo ya aure ta domin ya halatta ta ga ɗan uwansa. Shin ta halatta ga na farkon idan wannan nabin ya sake ta? Sai Abdullahi Umar ya ce a'a, sai auren da ya da niyyar ya zauna. Yace mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ƙirga wannan ma a zina. To amma Malam Abu Hanifa da Malam Shafi'i a maganarsa ta biyu sun tafi akan cewa wannan auren yayi, in ya sake tan kuma wannan ra'ayinsa ne, amma dai auren yayi tunda ba a faɗi wannan niyyar a wajen ɗaurin auren ba, kuma mijin bai san da wannan niyyar ba.
Matar bata san da wannan niyyar ba, waliyin da ya ɗaura aure ba a gaya masa wannan niyyar ba. Mutukar an samu wannan sharaɗin guda uku, suka ce shi wanda ya zo ya yi wannan abu auren ya yi. To kaga matsalar ta zama huɗu kenan. Mun ce biyu an yi ittifaki akan ba a yarda da ita ba, sannan kuma ɗaya an tabbatar da cewa ta yi, sannan kuma ɗaya akwai saɓani, masu ganin ta yi da masu ganin ba ta yi ba. Abin da ya kamata dai mazaje su yi haƙuri da iyalansu. Din aka yi haƙuri ma matsalar ba za ta kai har ga wani ya shigo ana neman ko ya halatta ko kai ya halatta, ko kuma ya zo ya irin wannan auren wanda daga baya za a zo a yi nadamar da ta sa aka yi shi ba. To wannan shine aure na biyu daga cikin aure wanda bai halatta ba. Kashi na uku shine nikahul mutu'ati, auren mutu'a. To menene auren mutu'a? Shine mutum ya auri mace amma an sa lokaci, duk sharaɗin aure ya cika. Akwai soyayya, akwai amincewar wali da bayarwarsa, akwai sadaki, akwai shaidu, komai akwai. Abin da aka yi kawai shine an sa lokaci cewa zuwa wata ko zuwa shekara ko zuwa shekara 2 ko shekara 5 ko shekara 100 aka sa, tunda aure ba a san ko aka yi ɗarin ba. In dai an sa wa aure lokaci, bayan duk ya cika sharaɗi, sai wali ya ce to wannan aure da za mu ɗaura, wanda ga muhallin ɗaurin aure shine miji da mata, ga sadaki an bayar, ga shaidu, ga siga, ga wali, kaga sharaɗi guda biyar ya cika. Sai ce to amma auren za a yi shi ne nan da shekara 5 ya ƙare. To aure ya zama na mutu'a, ya lalace. Saboda haka aure ana yin sa ne da niyyar a zauna dindindin. Idan dai har an sa sharaɗin za a yi saki ko za auren zai ƙare zuwa wani lokaci, to wannan auren bai halatta ba, kuma yana cikin auren da aka haramta. Wanda kamar yadda ya zo cewa da can wannan auren halal ne a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan Allah ta'ala ya soke shi akan harshen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan aka sake halatta shi, aka sake soke shi, a ƙarshe dai aka soke shi sokewa ta dindindin ila yawmul qiyamati. Wanda wannan shine malamai ma'abota ilimi suke kai, da mazhaban Malikiya da Shafi'iya da Ambaliya da Hanafiya, duk suna kan wannan. Kawai saɓanin da aka yi shine a wane lokaci ne aka soke auren mutu'a gaba ɗaya daga addinin Musulunci. Ya tabbata daga Sayyidina Ali, ya ce ma Abdullahi dan Abbas, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana auren mutu'a, ya hana cin naman jaki a lokacin Khaibara. Wato a lokacin da aka yaƙin Khaibar, shekara ta 7 kenan bayan hijira, aka soke waɗannan abubuwa guda biyu, kamar yadda ya tabbata hadisin Bukhari mai lamba ta 5115 da hadisin Muslim mai lamba ta 1407. Kuma wannan shine bayanin da malamai suka yi a cikin Mudawwana da cikin Bidayatul Mujtahidi da Nihayatul Muhtaj da Al-Mabsut da Al-Mughni da Al-Insaf da At-Tamhid da Sharhi Ma'anil Athar da Muhalla da Jami'u Ahkamin Nisa da Nikahul Mut'a inda Alqa'ilina Bihi La Miratha Fihi wa Taqawul Furqa bin Qida'il Ajali min Ghairi Talaqin wa huwa bihaza yukhalifu Nikaha da Al-Istizkar. Duk da manyan littattafai na Musulunci sun tattauna wannan matsala ta wannan aure, lokacin da ya fara da lokacin da kuma aka soke shi baki ɗaya. Sannan kuma suka ce a an soke shi ne a shekara ta 8, wato lokacin da aka yi fatahu Makka. Lokacin da aka yi fatahu Makka, kamar yadda za hadisin Rabi'u bin Sabra, babansa ya ce sun yaƙi tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fatahu Makka, ya ce muka zauna a Makka kwana 15. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ba mu izini ko ya ba mu dama mu auri mata, amma da ne in za mu koma Makka za mu rabu da su. Saboda haka muka yi irin wannan auren. Yace ban fita daga garin Makka ba har sai da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana wannan auren daga yau an hana shi, kamar da ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi mai lamba ta 1406. Haka autarwa yake cewa sun kasance tare da mu, wato matan da muka aura da niyan za mu sake su zuwa wani lokaci, kwana 3, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da a rabu da su, ma'ana kada a sake irin wannan aure, kamar da ya zo hadisin Muslim mai lamba ta 1406. Haka Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan. A wani lafazi yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da yin aure zuwa wani lokaci a lokacin da aka yi fatahu Makka. Lokacin da muka shiga Makka kuma ba mu fita daga Makkan ba har sai da aka soke wannan auren, cewa daina yin sa. Wannan ma ya zo hadisin Muslim, ita dai wannan hadisi mai lamba ta 1406. To sannan a lokacin da aka yi amu Autas, nan ma ya zo a hadisin Salamatu bin Akwa, Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana sauƙi a amu Autas da yin mutu'a kwana 3, wato mu auri mata da niyan bayan kwana 3 ya wuce za mu sake su, ko wata 3, kwana 3. Saboda haka sannan kuma aka haramta shi har zuwa ranar alkiyama. To akwai bayanai guda biyu waɗanda watakila su ya kamata a ƙara faɗaɗawa dangane ga maganan auren mutu'a ɗin nan. Shine akwai hadisin Jabir ɗan Abdullahi wanda yake cewa mun kasance mukan auri mata da nufin zuwa wani lokaci za mu sake su, kuma mukan ba su ma abin da bai wuce tafin hannu na dabino ko tafin hannu na gari ba. Wannan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da lokacin Sayyidina Abubakar duk muna yin haka. Har sai lokacin da Sayyidina Umar ya hau gwamnati, sannan ne wato ya hana mu akan kissa Amr bin Hurais. Da sai malamai suka ce wannan ya dangane ne ga waɗanda hadisi ko kuma labarin cewa an soke wannan aure bai kai musu ba. Don ana samun abu hukunci ya sauka, amma wasu su ta amfani da tsohuwar doka kafin sabuwa ta zo. Wannan sanannen abu ne a kowane zamani, a kowane lokaci ana samun wannan, a samu canji a cikin wani abu, amma saboda ƙarancin kafafen yaɗa labarai wani abun bai kai masa ba, sai daga baya kai masa, ko sai abin ya yaɗu kowa ya ji. Sannan tunda aure ne, wani ba zai san yaya aka yi auren wani da wance ba, sai labari ya je ma, ko sai in ka ji labari sai ka karantar. Kamar yadda muke ganin har yau ɗin nan muna da jahilci na hukunce-hukuncen addinin musulunci, sai an yi wani abin daga bayan an ji bayanin malamai sai a fasa. To kaga a zamanin mu kenan yanzu da hanyoyin yaɗa labarai da hanyoyin isar da sako suka yawa, amma duk da haka sai ka ga mutane suna yin abubuwa waɗanda shari'a bata ce ai ba, sai daga baya in sun samu ilimi sai su gyara. To a wancan lokacin ma an samu irin wannan. Hakanan ya tabbata Abdullahi dan Abbas ya kasance yana halattawa mutane su yi auren mutu'a a lokacin da larura ta same su. Wato lokacin da mutum ya sauka a wani gari yake jin tsoron zai yi zina, to sai ya je ya auri mace da komai sharaɗi ya cika, da waliyi fa, da waliyanta, da shaidu, da komai, amma za a gaya mata ko za a gaya waliyinta cewa wannan aure dama zuwa lokaci kaza ne, zuwa shekara ne ko shekara 2 ko shekara 3, daga na aure zai mutu. To amma shi yana cewa wannan kamar yadda in mutum ya shiga halin tsanani aka halatta masa ya ci naman jaki, ya ci mushe, to haka shi ma in ya shiga tsanani da zai kai shi ga halaka, kuma ya sauka a garin da yake bako ko ba shi da damar da zai iya auren da zai riƙe dindindin, to yana iya yin auren da wannan niyyar. Amma duk da wannan fatawa ta Abdullahi dan Abbas da wancan magana ta Jabir dan Abdullahi, duka waɗannan abubuwan guda biyu malamai sun ce ba za su isa dalili da za su ci gaba da halatta auren mutu'a ba, domin an yi shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kuma haramta shi, kuma hikimar da ta sa aka yi shi ta gushe, domin aure ana samun ciki, ana samun haihuwa, ana samun zuriya. So idan aka ce an sa masa lokaci zai mutu, to ɗan shi yake shiga matsala, domin an ce in aka rabun ɗan ma wasu na ga ko gado ba shi da shi, ɗanta ne. To kaga me bambanci da karuwar da zaka shiga ɗaki ka ɗauki kuɗi ka bata ta yi ciki kuma ta tafi ta je ta haihu ta yar a kwararo? Saboda haka malamai suke ganin aure ya kamata a yi shi da niyyar zama dindindin. In wata ƙaddara ce ta kawo aka samu rabuwa, wannan kuma abu ne da yake iya faruwa ko ya ƙi faruwa, amma kada a dinga yin aure da niyyar cewa za a buɗe ƙofar a sake ta zuwa lokaci. In ko mutum ya ba da ƙofar wannan, to shi ma za ka ga wataran ya haifi 'ya'ya kuma a zo a dinga yi musu irin wannan. Amma misali yanzu za ka ga ɗalibai a cikin makarantu, kawai sai ka ji an ce wai wance da wani wai sun yi auren mutu'a. Saboda haka su samari ne yanzu abin yana kan ganiyar su, ba za su gane illarsa ba sai lokacin da su ma suka yi 'ya'ya suka tura makaranta aka yi musu irin wannan abin, sannan mutum zai ji ciwon abin. Tunda yanzu shi ne yake yi da 'ya'yan wasu, ba zai ji zafi ba kamar yadda lokacin da za a fara yi da nasa. Da haka in mutum ya buɗe wa kansa ƙofar barna, yana ga kamar lokacinsa ne shi ya yi barnar, to lokacin da barnar za ta juye ta koma cikin gidansa da iyalansa da matarsa da 'ya'yansa da sauransu, to a lokacin sai ka ga abin ya yi yawa. Kuma ka buɗe wannan ƙofar, za a dinga yi da 'yan mata, za a yi da matan aure. Matarka ma tana iya zama da aurenka kuma ta je ta auri wani da wannan niyyar, ko 'yarka ta tafi makaranta kuma ta je ta yi aure, tana saduwa da wani har ya mata ciki, kuma wai aure suka kai baka sani ba. To irin waɗannan abubuwa su shari'a take duba da shi, take toshe ƙofar barna kar ta shigo cikin addinin musulunci, domin ba a san iya inda za ta tsaya ba, ko ba san irin 'ya'yan da za a samu ta wannan mugunya hanya wanda za su zo su zama tashin hankali ga addini da al'umma da ƙasa baki ɗaya ba.
Na'am, to Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana shiriya ya kuma ƙara mana fahimtar abubuwan da muke sauraro. Amin summa amin.
Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من سجد شهوده، بالذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من سجد شهوده، من سجد سجوده، من سجد شهوده، من وفى بعهوده، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر بكاساته، من صلى